So ya aure kuma yana tsananin bukatan auren. Ai kun gane karatun. To amma mahaifiyarsa ta ƙi ta amince ya auren, me hukuncin? Ba wani sarƙaƙi a cikin wannan, ya je ya aurensa. Ka ji wannan magana? Da mahaifinsa da mahaifiyarsa dukkan su taru su ce kar ya aure, in dai ya san yana da tsananin buƙata irin wanda ka faɗan nan, ka ce saura kiris ma. To in ya ga dama a ɗaura masa aure yanzu muna gama maganan nan. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce bayan Allah ya ce a yi biyayya wa iyaye, sai ce inna matta'atu fi ma'ruf, ana yin biyayya ne fa akan abin da yake daidai, kuma hukuncin Allah shine daidai wanda ba kuskure. Duk wanda ya saba ma hukuncin Allah kar ka bi shi. Ana bin iyaye ne saboda Allah, ba ana bin Allah saboda iyaye ba. Haka idan iyaye suka saba ma Allah ba za ka musu biyayya ba. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tutihuma. Wannan mun sha faɗa. Idan iyayenka suna da dalili da yasa suka hana ka aure, sai a saurari dalilin. Idan dalilin shari'a za ta karɓa, sai a yi musu biyayya. Idan dalilin shari'a ba za ta karɓa ba, sai ka je ka yi aurenka. Ko mace ce, idan babanta da Allah ya bashi walittakanta ya hana ta aure, Allah ce fala ta'dhuluhunna, kar ku rinka riƙe hannu ku hana su aure. Idan babanta ya ƙiya mata aure, to sai ta je ta samu alƙali ko sarki ko shugaba, sai ya hau kujerar baban sai ya mata aure. Mace kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa inishtajaru fas-sultanu waliyyu man la waliya lahu. Duk wanda ya rasa waliyi ko waliyin ya ƙi yin aikinsa, sai shugaba ya hau kujerarsa. Kuma a musulunci yayi, ballantana namiji. Namiji dama shine waliyin kansa. Yanzu kai yadda kake nan kai ne waliyin kanka. In aka zo aure aka ce ga waliyin wane, kuskure ne, baka da waliyi, kai ne waliyin kanka, sai dai wakilinka. Ba wanda ya isa ya zama wannan miji waliyi sai dai in namijin mahaukaci ne. Amma kana da hankalinka, kuma Allah ya ce a maka aure a baka ka riƙe da kanka, kuma a ce kana bukatan waliyi, ai waliyi kan ka gama zama waliyi. Haka duk wanda iyayensa suka hana shi aure kuma ya san yana da halin yi, ya ce likita ne. In ɗalibi ne yana makaranta za ka iya cewa eh bai da abin da zai yi ne, amma tsakani da Allah ya gama makaranta yana likita, wannan wani irin zalunci ne. Kuma sun gaya mata cewa wai yaron fa yana jin kaza, yana jin kaza, abin da ake jin nan, wai ita ta kasa fahimta. Kar Allah ya sa ta fahimta. Wallahi ya je ɗaura aure ya zo ya ce momi a yi haƙuri a yafe mu, an yi abun fa. Za ta zo ta yafe, za ta yi haƙuri. Ya lallaba ta, kare zage ta, ba bakar magana ba komai, amma ya je aurensa. Ka ji wannan shine hukuncin Allah, don haka ba batun confusion a nan. Next. Na so ku yi tambaya kai tsaye fa. Yawwa. Duk wanda suka rubuta nan, liqa'un maftu ba sai an rubuta ba, kawai ka faɗa abinka. Ko me ne? In kana jin kunya ne ka ba wani ya karanta. Amir, karɓo waɗannan ka karanta. Na'am, ina jin ka. Aha. Wai matafiya idan suna tafiya sai ba su samu juma'a ba, za su yi kasaru ne? Eh, za su yi kasaru. Ko kai kaɗai ne ko kuna da yawa, sallan juma'a ta faɗi a kanku idan ku matafiya ne, ba wajibi ba ne. Idan kuka yi juma'an ta yi, amma in ba ku ba, ba ku da laifi, sai ku tsaya ku yi kasarun ku. In kuka yi azahar sai ku ɗora da la'asar ma, sai ku ci gaba da tafiya. Na'am.
To, wannan yana tambaya wai, how can one practice haram free forex trading? Is it possible?
If you want to practice haram free forex trading, you go and study Islamic commercial law and you study forex in Islam, and then you practice haram free forex trading. Before you start or you engage in something, go and ask about it. Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. That's the only means by which you can be able to do this. But if you go and start, if you have, because you know this issue of forex trading, there are so many platforms. Some of them, many of them are permissible, some are not. So those of them who are not permissible, you go and present it to a scholar, tell him this is what we do, this is the practice, and then he tells you whether it is halal or haram. This is the only means by which you can practice halal free, haram free.
Ce wai matan aure ne tana aikan wani abokin karatunta zuwa wuraren da kaman ba za ta iya shiga ba, kamar wurin photocopy da sauransu haka. Shi ne sai yake cewa, to wannan shin ya halatta wai ta ba shi shawarwari kuma ya dinga ba ta shawarwari?
Akan me?
Akan al'amuran yau da kullum.
Wai yake cewa matar aure ce, suna makaranta tare da wani, sai yana mata hidimomi, yana zuwa yana mata photocopy, yana sauransu. Ya halatta ta rinka bashi shawarwari, ya rinka bata? Ai ina gani abin da ya fi kyau shine mijinta ya bashi, don mijinta ya fi shi experience, ya fi ta experience. Ai ta kai shi wurin mijinta ya bashi shawarwari. Ci gaba. Next. Na'am.
Wannan ya ce, malam, menene hukuncin yin kitson namiji a musulunci?
To, wannan yana tambaya mai hukuncin yin kitson namiji a musulunci. Wannan akwai ɗan issue a kai, shi yasa nake so ku saurara. Amma dai wannan yana so ya ɓaro ta ne, saboda abin da ya jawo ma wannan abin na ji mamakin ya zo kamar coincidence ne. Satin da ya wuce wani ya kira daga America, yake cewa da ni, menene hukuncin yin kitso ga musulmi? Sai na gane cewa ɗalibin ilimi ne, ya san abin da yake yi. Hadisi ne ya tabbata a cikin Sunan Tirmizi da kuma Sahihu Muslim cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam idan gashinsa ya yawa yakan kitsa shi, ya kitsa ya yi masa layi huɗu. Shine wato gashin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da yawa fiye da yadda duka ke tsammani, so da yakan sauka har kan kafaɗarsa. Kuna jin wannan da kyau? Hadisi ne ba na ce muku yana ina? Ta yiwu ba ku taɓa jin wannan ba. Sannan yana nan a cikin Sunan Tirmizi cewa Annabi sallallahu alaihi lokacin da ya hijira yana isowa Makka, wata daga cikin sahabbai take ruwaitowa cewa farkon abin da na hango da Annabi sallama shine kyan kitson da ya a kansa, aka kitsa masa guda huɗu a kansa. Kun ji wannan hadisi? To wannan shi yasa nace muku wannan tambaya very crucial ne. Saboda haka baka zuwa kai sauri kai condemning shi. Abin da yasa ya tambaye ni haka, ya ce saboda su a can normal ne maza su yi kitso, kamar yadda kuke gani yan ƙwallo suna yi, sauran mutane suna yi. Sannan sai ga wani mutumin kirki ne ma sai ga yayi. Yace to limamin masallacin su ne yi kitso, amma farar fata ne. Sai wani bakin fata sai ya ce, wallahi ba zan sake bin sa sallah ba, wannan mata maza ne. Shi ne sai aka ja ga liman din, sai kira shi ya ce take it easy, sai ya buɗe mishi wannan hadisin ya gani. Ya ce ina so in yi koyi da manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, ba gani ba guda huɗu ne. Sai shiru. Shine ya tambaye ni. To kun ga wannan shi yasa nace muku abu ne very crucial. Dama kuma nace muku critical issues ne, za ku iya budewa. Gaskiyar zance shine ba ka ɗora hukunci generally akan kowa kuma akan ko'ina. A zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam akwai abin da a al'adarsu, a ɗabi'arsu ba laifi ba ne don kayi, amma ta yiwu a yanzu idan kayi zai iya zama laifi. Akwai abin da al'adar su Annabi sallallahu alaihi wasallama ba a yi, amma yanzu kana iya yin kayanka. Wannan magana da muke akan kitso al'ada ce. Don haka idan ku a al'adar ku an ɗauka mutanen banza ke yin abu, to ba za ka ce don Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi kai ma bari ka yi ba, saboda Annabin sallama ya yi ne amma bai yi umarni ya ce a yi ba. Akwai abubuwan da Annabi sallama ya yi su saboda kabilarsa, shi Balarabe ne, haka ake yi a wurinsu a zamaninsu. To ba za ka ɗauka sai ka ce sunna ne kai ma dole sai ka yi ba. Ina fata a fahimta. Idan ku a kabilar ku, a al'adar ku ba a yi. In ba ku misali, Annabi sallallahu alaihi wasallama kayan da ya fi saba sawa shine ya ɗauko zane ya ɗaura, sannan ya ɗauko mayafi ya yafa. Kuna gani yadda ake yin shiga in an yi ihrami na 'yan aikin hajji? Wannan shine galibi adon da suka saba yi a da. Amma kana iya ɗaurawa sai kuma ka kawo riga ka sa. Kuna fahimta? Mata kuma suna sa doguwar riga ne, ba sa ɗaura zani, sai dai su sa wando a ciki.
Kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya yi rahama wa duk mata masu sa wando. Ya taɓa ganin wata mace tana kan doki, sai ta zo za ta faɗi haka, sai sauri ya kau da kansa, sai aka ce ai ta sa wando, sai ce to Allah ya mata rahama. Kuna fahimta? Mu kuma mata a yanzu ba sa sa wando, sai su sa zallar zane ko su sa skirt, ta yadda inda za su faɗi za su iya tsiraici. Amma su suna sa wando a ciki, in ya sai su sa doguwar riga. Maza kuma sai su ɗaura mene? Zani, sai dai su sa kamfai a ciki. Kuna gane bambancin? Wannan abun al'adar su ce, haka suke dressing. Yanzu kana so ka ɗabbaka sunna sosai, sai ka yi wannan, sannan ka danna rawani, ka riƙe sanda, sai ka fita ka sa asuwaki. Haka Annabi sallallahu alaihi yawanci yake fita. Amma wannan adon zamanin su ne. Ko mu yanzu a nan da muke Najeriya, da ake arewacin Najeriya, don Allah, adon 1970 shine irin adon yanzu? In ka ga babanka a da, yadda ya ɗauki hoto da irin yadda ya bar su ma ya caka bairo a ciki, ya sa wani katon takalmi da wani wando daga sama, daga ƙasa kuma an buɗe yana jan ƙasa. Kai yanzu za ka yi irin wannan ado? In kai irin wannan ado ka fito, za a ce kuna fahimta da kyau? Haka kuma abincin da ake dafawa a gidansa shi ake dafawa yanzu a gidanka? In ya zo cefane, irin abin da ake saya a gidanka shi yake yi cefane? To ba za ka ce sunna ne, bari ka sayo irin abin da ake ci a gidan Annabi sallallahu dabino da ruwa. Kaga in ni ne na baka yata, kana bata dabino da ruwa, wallahi zaka sauko mun yata. Sai ka ce sunna ne, Aisha ta ce haka ake. A'a. Kuna fahimtar wannan da kyau? To shine ma'anar wannan maganar ta kitso. Su a lokacinsu maza suna yin wannan kuma ba komi ba ne. Mu kuma a yanzu ya zama a al'adar mu, musamman mu baƙaƙen fata, mata kaɗai ke yin kitso. Don haka idan ka yi a nan, za mu iya ce maka ka yi abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la'anallahu almutashabbihina bin nisa'i minar rijal wa la'anallahu almutashabbihati minan nisa bir rijali minan nisa. Allah ya tsine wa maza masu kwaikwayo da mata, Allah ya tsine wa mata masu kwaikwayon maza. Saboda a nan mun saba cewa kitso wa kaɗai ke yi? Mata. Ina so ku gane wannan da kyau. Amma kar ku zagi abin mutlakan don kaga wani a wata kabila yayi, su a wurin su ana yi, sai ka ce haka saboda na ce ga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi. Kuma kar ka ji hadisin ka karyata, ka ce ya za a ce manzon Allah yayi kitso? Ba kitso irin na matan ka yayi ba, irin na maza ne a lokacin. Kuna fahimta da kyau? Kuma adon Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ya bar gashi har ya rinka sauka, yana sauka akan kafadansa. Kai yanzu zaka bar irin wannan gashin? Ni yanzu da na karanta hadisin zan bar gashi haka? Ba haka ba ne. Ku fahimta da kyau. Akwai abin da ado ne irin na zamanin su. Shi yasa da aka tambayi malamin mu Sheikh Muhammad Wuld Hassan Addadaw, yana Faransa, ya sa coat da shirt da wane ne, sai wani ya tashi dan zafin kai ya ce kai, wa wannan shigan naka yaya Annabi sallallahu alaihi wasallam yake shiga ne? Wani irin kaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saba sawa? Sai ya ce yana sa irin kayan Abu Jahal ne da Abu Lahab. Haka ne ko ba haka ba? Kai ma kana sa irin kayan Obasanjo ne ai. Kai laifi? Sai a ce kai koyi da Obasanjo saboda kai ka sa babban riga shi ma ya sa? Ba haka ba ne. Don haka al'adar mutum in kuka zo fassara ta, ku fassara shi akan mutumin. Idan aka zo kan wani kuma sai ka dubi al'adarsa. Shine ma'anan al'adatu muhakkama. Kuna fahimta da kyau? Don haka kitso a wurin namiji a nan bai halatta ba, koyo da mata ne. Kitso a wajen namiji a can zai iya yin kayansa idan suna yi. Kuna fahimta? In kai ma ka koma can ka yi. Na'am.
Malam, wannan yake mutum ne yana da abokansa da suka tashi tare ko suke mu'amala tare, sai Allah ya ɗaukaka shi da wasu falala a fannoni da yawa kamar ilimi da sauransu, wanda ya sa duk abin da abokansa za su yi suna ambatonsa ko suna nuni suna kwatance da shi. To wannan abin ya sa shi da kansa daga baya kamar riya da girman kai haka yana ƙoƙarin shigansa. Yana jin nadaman ina ma da bai samu waɗannan abubuwan ba.
Wannan shedan ne.
Malam, me shawara?
Shedan ne yake sa mishi wannan. Ya ce wai wani ne a cikin abokansa sai Allah ba shi ɗaukaka ta ilimi da wani abu, sai zama abokan shi har suna ƙoƙarin mai da shi shine model ɗinsu da za su rinka koyi da shi, suna ɗauke shi, suna girmama shi. To sai daga baya sai yana je a ran shi kaman ko dai riya yake yi, shi da ma bai samu wannan falalan ba. Wannan kuskure ne, shedan ne yake sa maka wannan. In ka samu falala ka gode ma Allah, ka ji duk abin da Allah ya fifita ka da shi a tsakanin ƴan uwanka, in dai na alkhairi ne, ka gode wa Allah akai kuma ka riƙe shi sosai. Allah yana girmama wanda ya ga dama ne. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. A'a, ba shi ba, wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yaktar ma kana lahumul khiyara. Allah ne yake halittan abin da ya ga dama kuma shi yake zaɓen wanda ya ga dama ya bashi wata falala. Am yahsuduna an-nasa ala ma atahumullahu min fadli. Falala daga Allah take, wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Don haka ka karɓa kawai ka riƙe ka ji ka gode ma Allah. Idan shedan yana nuna maka kaman kana riya, to ƙarya kake, ƙarya yake, ba riyan kake ba. Idan riya kake so ka yi, zaka ji kana so ka yi ne, kuma shedan ma baka ma jin wani alamar nadama. Amma duk wanda yake jin wani iri a ransa kamar riya ne, to shedan ne yake so ya sa shi don ya daina alherin. Ka yi kayanka kawai. In ka za ka fara karatun Qur'ani sai ka ji kana murya mai daɗi, sai ka ga wani yana haka, sai kana ji kaman kai ko dai riya nake, sai ka ɓata muryan. A'a, ƙara gyara ta. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana ya je wucewa, sai ya ji Abu Musa al-Ash'ari yana karatun Qur'ani, sai ji wani irin daɗin murya da bai saba ji a cikin sahabbai ba. Kai, sai kira Abu Musa ya ce, kai, jiya na ji ka kana karatu, gaskiya laqad utita mizmaran min mazamiri ali Dawud. Allah ya baka feleƙen murya irin abin da ya bawa Annabi Dawud. Sai ka tuna mun da yanda Allah ya ce Annabi Dawuda idan yana tasbihi tsuntsaye ma suna binsa suna amsawa, duwatsu ma in suka ji daɗin muryarsa su in yayi sai su amsa. Inna sakharnal jibala ma'ahu yusabbihna wat-tayr. Sai Abu Musa al-Ash'ari ya ji daɗi sai ce, ka ya Rasulullah, ai kaɗan ma ka ji. Ya ce inda na san kana nan da na kaɗa maka muryar nan. Kaga wannan zai yi don wani ne? Kuna fahimta da kyau? Shi bai san masan ma ana sauraron sa ba. Ya fara karatu bayan an yi sallar isha, sai koma gefe a cikin masallaci, sai fara nafilansa, sai fara tilawansa, yana karatunsa. Ka san kayi tilawa a cikin sallah yafi akan kayi tilawa har kawai. So kawai in kana sha'awa kayi kabbara kawai sai ka fara tilawanka, kawai sai fara karatu. Nana Aisha ta makara bata dawo gida ba lokacin da aka saba bayan isha. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, ina kika makara? Ta ce wallahi muryar Abu Musa ne kawai ta riƙe ni, na tashi kawai sai na ji bana iya tafiya. Ka san akwai muryar da in dai ta shiga malam Alqur'ani akwai daɗi. To duk wanda Allah ya bashi irin wannan, kar ya dashe dan ya hana shi, wai sai ka riƙa ji kamar ka yanzu riya ne fa, yanzu duk wanda suke ji suna Allahu akbar ɗin nan, ka yi musu su ce Allahu akbar. Ana fahimta? Amma ka yi saboda Allah. In shedan ya zo yana ce riya ne, ka ce ƙarya kake, sai na yi. Kar ka yadda shedan yana da hanyoyi biyu ne, ko ya hana ka yi, ko kuma in ka yi sai ya ce maka don shi kake yi, ka ce ƙarya kake yi, na yin kuma na yi don Allah ne. Ina fata an fahimci wannan. Wallahu alam.
Malam, wannan ya ce yana da wani ƙuduri ne da ya yi istikhara a kai, kuma da alamu yana kamar akwai alkhairi a ciki.
Zai fashe kenan.
Amma ya yi shawara da mahaifiyarsa kuma ta fahimce shi, tana ba shi goyon baya akan haka. Amma bai yi da mahaifinsa ba da tsammanin cewa mahaifin ba zai fahimce shi ba ko ba zai ba shi irin wannan goyon baya ba. Yanzu kuma yana ɗan tunanin shin hakan da ya yi.
Babu laifi, ba wanda ya ce maka wai don kafin ka yi abu inda ka balaga wai dole ya kai shawara da iyayenka. Sai dai in suka gani suka hana ka, ka bari. Ba wanda ya sa ka dole. Wai komi da komi naka yi kai shawara da iyayenka, a'a. Kana iya in kai achieving abu sai ka zo ka nuna musu ji daɗi. Ba komi sai ka rinka jira suna kawo, suna da old ideas. Ba dole ba ne ya zama wani abu sabo da ya kamata kai ka iya ka ci gaba. Kawai kai ka kawo amfani. Kar ku rinka takurawa kanku. Don Allah ce ayi biyayya wa iyaye, bai zama wai duk lokacin da a hanya in zaka sai gauta ya ka zo ka tambayi babanka ba. Kar ku rinka tsananta ma kanku ba. Kuna fahimta? Yawwa. Kai kana namiji, kana so ka yi aure, zaka tambayi babanka shawara. Amma yanzu kaga wata kana so, sai ka zo kana nuna hoton wa babanka ka ce wannan ta maka baba.
Ba ruwanka da wannan, kai dai ka zaɓa, ka ga ta maka, in dai baban ya yarda, shikenan, ka sauke naka. Ina fata kuna fahimta. Za ka kar ka takura ma kanka cewa wai baka riga ka yi shawara da babanka ba. A'a, ka yi shawara da Allah, ka yi istikhara. Idan Allah ya sa ka ji nutsuwa a ranka, kawai ka ci gaba. Fa idza azamta fa tawakkal ala Allah. Ci gaba.
Wannan ya yi da Turanci ne, wanda ya ce he really have this problem or not problem.
Wai har yanzu ba su kare ba? Na wani ana?
Ga shi nan, malam.
Aha, na'am.
It's a situation somebody find himself.
Sorry?
A situation. Somebody find himself in a situation in a working place. The people that he works with are fond of the dubious character. And actually, he don't want to participate in whatever they are doing. So in that case, he tries to withdraw himself from the activities which they are doing. So these people now start calling him witch, Boko Haram, fornicator, sort of, no, all sort of different names. And even to the extent that even though if they see him in their midst, they continue to say these things, assuming that he doesn't know. But he himself, he that they are doing these things.
Now what is your question? I understand the background.
So in the situation of this tribulation, trials and tribulations, so how is he going to move himself out of the situation? Solution.
You know, in Islam, he is asking about a person who has friends. They have a group of friends, and then maybe because he is doubtful of some of their activities and he is not contented with, you know, their righteousness, and now he is trying to avoid, you know, being a fellow in some of their activities. So they are now accusing him of, you know, calling him with names, he's Boko Haram, he is whatever. This is your question, right? You know, in Islam, what is forbidden is enmity. It doesn't mean that you must be a friend to this and that. But to be an enemy to this man is what is prohibited. There is nowhere in Islam that says that I must be a friend to Isa, I must be a friend to this and that. Even if we are friends, I can unfriend him if I feel like doing, because nobody forced me to start friending him. The only thing is that I cannot be his enemy. If I see him, I say salam. If I see him, I talk to him. But it doesn't mean that I must go out together with him all the time. No. Therefore, if you are a friend to someone, I want you to understand this. Some of you think that if the Prophet ﷺ says you cannot be an enemy with your brother so that you spend 3 days without talking to, okay, you cannot go beyond 3 days without talking to your brother. It doesn't mean that within 3 days you must resolve and become friends again. No, you must talk to him and say salam. But that doesn't mean that you must continue becoming friends. If somebody is not suitable as a friend to you, you don't share, you know, some objectives in common. I'm a friend to you because I want to befriend a businessman. And I later understand that you are not business-minded. I can unfriend you. That doesn't mean that I'm unfriending you in the mosque. We say salam, we pray together, and I'm not your enemy, but I'm no longer your friend. Do you understand? So don't force yourself that if you have a friend and you are no more interested in their activities, you can leave them. It is not only a group of friends, even if it is the whole society that you see that they are committing some mischievous acts, they are indulging in some, you know, dubious acts, as you say, you must leave them, you must avoid them. This is even compulsory for you to leave them. Allah Tabaraka wa Ta'ala says, if you are in the midst of people who are committing sin, then you must leave these people and know and not to stay with them again. If you do continue, then all of you will be counted as the same as if you committed, even if you don't participate in committing. وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره.
Wa imma yunsiyannaka shaytanu fala taq'ud ba'da dhikra ma'al qaumi adh-dhalimin. Wa qad nazzala alaykum fil kitabi an idha sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taq'udu ma'ahum hatta yakhudu fi hadithin ghayri innakum idhan mithluhum inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a. Therefore, you continue to leave them. It is not compulsory to continue befriending them. Let them go and say whatever they say. It doesn't harm you. So long as you remain steadfast and you remain righteous. The only thing is that if they are righteous and you are not, and you want to leave them, it is haram. If you want to leave a group of people who are doing righteous things and you want to go and join another group which you think are more moderate or you think they are liberal, it is haram. But if you are leaving people who are in the same caliber with these ones, and you know the purpose of your meeting and friendship is a worldly issue, you can leave them and go to another people who will benefit you more. Do you understand? Allahu Alam. Next. Na'am. Salam. Who is a whistleblower? The person who blows the whistle? For EFCC or for the football pitch? That what?
I said people that expose people.
That's why I want you to clarify. Are you referring to a referee who blows the whistle for the play to stop? Or you are referring to somebody who exposes something that is wrongly committed and he wants to help the government or he wants to help whoever?
Yes, that is what I mean.
If you are referring to somebody who exposes people who do something wrong, and that is for the interest of the nation, for the interest of the public, and or for the interest of the deen, you know, it can be categorized into two: the permissible and the non-permissible. If you want to peep into people's privacy in order to find out who is doing what, it is prohibited. You want to blow the whistle for somebody who has hid himself to commit something, you have not been appointed to be a watchman over anyone. Therefore, if somebody is committing something, don't go and look at what he is doing so that you come and report him that this is what he is doing. And don't go and instigate somebody to commit something so that you catch him. But if somebody commits something that is open, a crime or an offense that is which harm may befall on the public in general, it is harmful to the deen and it is also harmful to the public. And the government is looking for that person. Therefore, you help the government and expose him. If they are looking for witness against somebody to testify against somebody who committed something wrong, Allah says, "Wala taktumu shahada," you cannot hide it. This is the difference between the two. Therefore, this is permissible. The former is not permissible. Do you understand? If it is through, you know, looking for somebody who does wrong, spying into people's privacy, Allah says, "Wala tajassasu," it is not permissible. But if it is for you to give aid in the legal process so that you help in making the right right and stopping those who are committing the wrong and mischief to stop, this is permissible. Wallahu alam.
Tambaya na dai game da abin da ka faɗa ɗazu ne. So mutum ne kuka ɗan samu matsala da shi. So ya zo baya maka magana, kai sai kai ƙoƙari kai abiding hadisi na manzon Allah saboda kada ka sa kanka cikin damuwa. Kake mai magana baya amsa. Abin sai kai ya
Idan kana da aboki kuka ɓata, kuka yi fushi, kana da dama kai fushi, ba a hana ka ba idan an maka mummuna. La yuhibbu Allahu al-jahra bisu'i min al-qawli illa man zulim. Kai fushi ka kauda kai yau, gobe ma ku haɗu ka kauda kai, ka ɓata rai saboda ranka ya ɓaci, ai bai maka daidai ba. A to Alaji, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayan ku yana nema kar wani ya zo ya shiga.
Shi kuma ya san kana nema kuma kana son ta, tana son ka, sai zo ya shiga, ya fi ka iya magana, kai baka iya magana ba, kana ina irin nawa, ko baka iya tsari ba iri na, shi kuma sai zo ya tsara ta, sai ya ƙwace maka ita. Ai dole ka san za ka yi fushi, kuma ka je an sa rana yana zuwa yana kama maka kati. Ai za in ka gan shi ba za ka masa magana ba yau, gobe, jibi, kwana nawa kenan? To gata in ka gan shi ka masa sallama. To shine shi yake cewa ka masa sallama kuma ya ƙi ya amsa, ka masa magana kuma ya ƙi yadda. To idan kai ka sauke naka, kuna fahimta? Kai ka yi, shi ya ƙi yarda, sai ka rabu da shi, ai shaidan ne, kai banza da shi kawai. Kuna fahimta? Abin da za ka yi shine, idan kuka ɓata da mutum kuma kaga ya ɗauka da zafi, ka haɗu da shi, "Assalamu alaikum," kwana kana ɗan ɓaɓɓata rai fa, ka san ba za ka manta ba ai, amma gaban ne ba a so. Sai kai shi kuma sai ya ƙi ya sauka, musamman kuma in ka san kai ne da gaskiya, shine bai da gaskiya, kuma ya ƙi ya sauka. Ala gafata, ana maka magana kana wani shan kunu, "Salamu alaikum." "Wa alaikum salam." To shikenan an gama. Amma in ya ƙi ya amsa, to wannan shedan ne ai, sai kai banza da shi, kai ma ka ci gaba da harkanka.
Sahun sallah ma in ya ganka ba zai shiga gurin ba.
Ke ce ma ya ka rabu da shi, dole ne? Me a ciki? Sai ka rabu da shi. Ai shaidan ne wannan. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya fara sallama shine ya kwashe ladan. Ka fahimta? Yawwa, amma ba ala gafarta malam, ba za ka je ka ci kuɗi na ka cuce ni kuma ka zo kana mun sallama ba fa, sai ka biya ni. A'a, ina so ka gane ne. Yawwa, ka san akwai gaban da ba a mantawa. Yawwa, mutum ya zo ya duba wayansa ya ga chatting, ka yi ta chatting da matansa. Me haɗa ku da matarsa? Ya zo yana magana kuma ka zo kana salamu alaikum. Wani salamu alaikum? Ba a warware wannan ba. Kana fahimtar wannan? Don haka ka tabbatar da cewa whoever comes to equity must come with clean hand. Ka tabbatar kai daidai kake tukun kafin ka ce za a yi wannan. Amma kai ba daidai kake ba kuma kana magana wai kai sallama sai an amsa. Wannan wani irin ustazu ne? Amma in kana da gaskiya to kai ne da daraja, kuma kai ne kake da ɗaukaka, kuma kar ka ɗauka ƙasƙanci ne. In ka gan shi kamar sallama, in ya ga dama ya amsa, in ya ga dama kar ya amsa. Idan yanzu kamar ni ne, da yake ni ban iya gaba da kowa ba duniya. Ni ko kana gaba da ni ko za ka mutu, in na ganka zan ce assalamu alaikum, in ka ga dama ka ji haushi ya ka fashe. Goma na ganka zan sake ko baka amsa ba. Kuma na ga ana sahu baka son yi da ni, wallahi da gangan zan je ta kusa da kai kuma manna kafata, wallahi in ka ga dama ka ji haushi, mutu bi gaizikum. Haka haka har zaka bari. Amma in kai kana da zuciya da ba za ka iya haka ba, to ba a ce maka dole, kar ka ɗora wa kanka. Ba kowa ne yake da irin wannan ba. Ka fahimta? Yawwa, salamu alaikum, ka ɗan kau da kanka haka. In ya amsa shi kenan, in ka ga bai amsa ba ka ce ina maka ne ba don Annabi ya ce, ba wai son ka nake ba, na tsane ka. Yawwa, to in ya ɗan sauka shi kenan. Ka fahimta? Wallahu a'lam. An gama? Saura uku kaɗai, kai da wa, da kai can. Wane wanda ɗazu har ya fara magana na nana shi? Kai ne ba? To da kai da wannan sai can. Kai Alhaji, yanzu ku sasanta da wannan a zaɓi ɗaya. Yawwa, na'am.
Malam, tambaya na shine, mutum ne ya yi sallah bayan wani lokaci ko har bayan kwana 2 ko kwana 3 haka, sai ya tuna cewa wannan sallan fa ya yi ta ne ya manta bai tsarki ba.
Duk wanda ya sallah kuma ya tuna cewa ya yi ta bai tsarki ba, sai ya sake sallah, sai ya je ya yi tsarkin, sai ya sake sallah, shikenan. Amma wanda ya sallah sai ya tuna cewa a cikin sallan da ya taka najasa ko akwai najasa a jikin rigarsa, to wannan ba sai ya sake sallan ba. Amma ka tuna baka da alola ne, to ya ka sake sallah. Na'am. Wurin mene? Aha.
Misali, kamar yaya, babanmu ɗaya, mamanmu ɗaya. Kawai sai ya samu mata sai suka ɗaura aure, kawai sai ya
Yawa, me ya ce wai? Wai an yi masa aure ne bai sani ba. Ai kawai ana gaya maka ya ce sakallahu khairan. Ba magana ta kare ba. Idan aka ɗaura maka aure baka sani ba, shine ai na ce ka jira mana.
Idan aka ɗaura maka aure baka sani ba, in dai ka karɓa shikenan. Kana fahimta ko? Amma ka ce baka karɓa ba, bai yi ba. Idan ka ce ka karɓa shikenan. Ba dole ba ne sai kai ka sani a lokacin da ake ɗaurawa. Kuna fahimta? Yawwa, wani malami na lokacin da nake ƙarami, matarsa babarmu ce, tana da kirki. Na zauna a wurinta, ta yi ta mana kirki lokacin ina ƙarami. To sai daga baya suka zo suka samu matsala, sai auren ya mutu. Kuma daga baya malam ɗin yana da gurbi. Shikenan na je gaishe ta lokacin ita kuma ba miji. Ya ce, "Wai baba, ya ne kan?" Ta ce, "To ai wallahi muna nan ne." Na ce, "Ni ya malam ne?" Ta ce, "Wallahi to ai malam ne yaƙi." Ce, "Malam yaƙi?" Ta ce, "Eh." "Ke kina so ne?" Ta ce, "Ina so mana malam ka." Na kira wani abokinsa, na kira wani abokinsa, na haɗa, na ce, "Ku zo mu ɗaura aure wa malam." Wallahi sai da aka ɗaura auren na aka masa waya. Kuma irin wanda sun fi ƙarfinsa ne, bai isa ya ce musu no ba, ai akwai irin wannan. Na kira na ce, "Allah ya ga ta mala." Ya ce, "Ya?" Na ce, "Na maka aure. Babarka ko?" Na ce, "Wallahi mala, an ɗaura auren nan." "To wallahi kai da ka biya sadaki." Na ce, "Ai na biya ma." Nan na sako ta a mota kawai na kama masa ita ta tare. So tun da ya karɓa shi kenan yayi. Baran ga muku wani malami ba ne. Na'am, ci gaba. Sai kai ne na ƙarshe ko? Na'am.
Malam, ina son a bada more emphasis akan mutanen da idan sun zo sun ga ana jam'i sai ba za su iya yin jam'i sahu ba, sai su koma gefe ko su koma baya ba za su.
Kuskure ne duk wanda ya zo yin sallah kuma ya sallah ba tare da ya shiga sahu ba. Idan ka zo ka samu ana sallah, to wajibi ne ka cika sahu, don manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, "Sawwu sufufakum wa russuha." Ku daidaita sahunku kuma ku haɗe ta, ku haɗe sahun. Sannan har yake cewa, "Ala tasaffuna kama tasafful mala'ikatu inda rabbiha?" Ba za ku rinka yin sahu irin yadda mala'iku suke yi ba? Suka ce, "Ya suke?" Ce, "Suna haɗa sahu." Don haka in ka zo ka ga sahu, ka haɗa. Mutane a wajen haɗa sahu sun kasu kashi biyu. Akwai wanda ya zo zai samu ba wuri, akwai kuma wanda zai samu akwai wuri. Wanda ya samu akwai wuri, sahun gaba bai cika ba, sai je fara yi a baya shi kaɗansa. To wannan bai halatta ba, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Atimmu saffal awwala fal awwal." Ku cika sahun gaba kafin ku cika mai bin sa. Haramun ne wannan. Kuma a wurin waɗansu malamai, idan har aka ƙara sallan a haka, sallar ka ta ɓaci, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "La salata limunfaridin khalfa saf." Wanda ya yi sallah shi kaɗai a bayan sahu bai da sallah. Amma idan wuri ya cika, ka rasa inda za ka yi, sai kai sallah a bayan sahu ko ka je ta waje in babu wuri, to sallar ka ta yi. A mazhaban Shafi'iya ko hakan ma bata yi ba fa, sai dai ka jawo wani ku haɗu ku biyu. To amma inda kuskuren wanda yake a fikanci shine in ka cire wani kuma ai ka sake ɓata sahun. In ka cire wani, to ai ya kamata da ka ciro shi kai kuma ka je ka shiga wurin. To za ka cire wani kuma ka shiga wurin shi ne? To idan dai ka rasa kwata-kwata, amma idan akwai sahu a ciki sai kai sallah a waje, baka da sallah. Idan kana cikin kuma sai ka ƙi ka shiga cikin sahu, sai ka tsaya a baya har aka idar da sallah, baka da sallah. La salata limunfaridin khalfa saf. Haka kuma idan sahu yana haɗe sai ka je can gefe, ko da kuna da yawa, sai kuka yi sallah a gindin bishiya a can, sallar Juma'a, ga kuma inda za ku iya karasowa, ba ku da sallah. Saboda sallah sai an haɗu da masallacin. Amma ka je gindin bishiya ka yi sallah, wannan gindin bishiyan inda ba don yau Juma'a ba, masallaci ne wurin? Kuna fahimta da kyau? Yanzu inda za ka zo masallaci, sai ka tsaya a wurin ka yi sallah, za a ce ka ƙirga masallaci ne? Inda za ka zo yin itikafi, za ka yi a wurin? To a masallaci ba ne, don haka ba za ka yi sallah a wurin ba. Masallaci za ka shigo, in babu sai ka shiga haraba. Idan harabar sahu ya ja ya je har gindin bishiyar, shikenan, wannan ai akwai connection. Amma in ba connection, babu, baka da sallah. Don haka irin ku yan neman inuwa ɗin nan, kuna gani ga masallaci, ku ce ku bari ku tsaya a nan, ko kuma saboda an yi sauri, in an gama ku yi sauri ku tafi, ku zauna ku tara, kuna zaune akan babura kuna hira, Sai an gama ku shimfiɗa dadduma ku yi sallah, ba kwa da sallah. Duk wanda ya sallah a waje, a can nesa da masallaci, bai haɗu da masallaci ba, kuma sahu bai zo yaurin ba, baya da sallah, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam: la salata limun faridin khalfa saf. Kanan ne za mu tsaya. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya yafe mana. Sai Allah ya kai mu Juma'a ta sati 2 masu zuwa, Juma'a ta gaba in Allah ya so ba mana. Allah Ubangiji ya ba mu alkhairi, ya karɓa mana daidai, abinda muka kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.